Premier Radio.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك.
To, salamu alaikum. Ga kaka karaso wannan taro. A mutane za su so su ji cikakken sunanka da kuma makasudin wannan taro da aka fara shi mai albarka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana Ibrahim Ma'azzamu Kura, jagoran masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama na Kura. Kuma na zo wannan taro mai muhimmanci domin soyayyenmu na Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Shehu Ahmadu Tijjani da Shehu Ibrahim Kaulaha. Kuma ina farin ciki domin Allah ya taimake ni yau sama da shekara 50 soma kaddamar da maulidi a Najeriya da ni aka fara, kuma gashi har yanzu ina ana yi da mu. Domin zuwan Shehu Ibrahim Kaulaha Najeriya, na san lokacin da iso Agege ya fara sauka gidan Alhaji Adamu ɗan Sarkin Kura, ya fara kaddamar da maulidi. Ya zo nan Kano, da ya zo nan Kano ba lokacin nan Sarkin Kano Maje Haji shi ya sauke shi, kuma ya tarar muna yin takuta muke da ba maulidi muke yi ba. To muna cikin yin takuta hannan ranar 12 ga watan maulidi ya fito da shi da Sarkin Kano ya gamu, sannan muna matasa muna yin takuta ha. Ya tambayi Sarkin Kano me ake haka, aka ce takuta. Ya ce me takuta? Aka ce muna murna ne saboda haihuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to da zai gaya mana abin da suke yi a Kaulaha da Maroko. Ya ce to su ranar 12 ga wata da ranar 19 ga wata suna yin karatun Alkur'ani da Dala'ilu da Ishiriniya da diwani da kuma sira. Manyan malamanmu na Kano suka karɓa. To manyan malamanmu na Kano da suka karɓi wannan lokacin gida shi takwas ne manyan malamai, amma Shehu Malam Tijjani na 'yan mota, a nan aka fara yin maulidi duk Najeriya. Shekarar sa 3 yana yin maulidi. Limamin Kura Abubakar ya zo ya karɓa, shi ma iso mai yi, shi ma yana da shekara 3 yana yi. Ni lokacin nan ina saurayi, sai mahaifina Malam Suleimani mai tamsirin Kura shi ma ya fara yin maulidi. To shi ne farkon asalin yin maulidi ma a Najeriya ma gaba. Dan na ga Shehu Ibrahim Kaulaha so biyu da ido.
To, wane fata kake da shi ga waɗanda suka samu damar halartar wannan guri? Wane fatan alkhairi kake da shi wanda za ka yi musu?
Ba ma wayanda suka samu damar halartar wannan guri ba, da wayanda ma ba su zo ba suke son zuwa, da wayanda rashin kuɗin nan na duniya ya hana su zuwa, da wayanda rigingimin nan na duniya ya hana su zuwa. Muna fatan Allah ya sa inda muka taru a nan, Allah ya sa muka taru a gaban Annabi. Domin duk wanda ya zo gun nan, in dai ya je aikin Maka, ba abin da yake kallo sai zaman Mina, Muzdalifa, Arfa. Shi ne abin da za ku Saboda haka
Allah ya saka da alheri. Mun gode sosai. Assalamu alaikum, ko za ka gaya mana makasudin wannan taro?
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم حق قدره المقدار العظيم. Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmai, sunana Aliyu Muhammad Tukur daga jihar Gombe, Kumo. Makasudin wannan taro dai shine domin nuna murna da farin ciki da samuwan maulanmu Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, domin tunawa da ranar da aka haife shi, shine makasudin taro.
Na'am, to kamar kai yanzu daga ina kai tattaki ka taho wannan guri mai albarka domin a gudanar wannan taro a cikinsa?
Na taho ne daga jihar Gombe, Akko Local Government, garin Kumo.
To menene fatanka a ƙarshe?
Fata na shine Allah ya kara maulan mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi lafiya, Allah kuma ya sa wannan taro yadda aka fara shi tun ran Laraba lafiya, Allah ya sa a kammala shi lafiya, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To mun gode.
Babu kamar manzo duniya da lahira, da kai gare muke so ya maulana. Kai ne kai kadai mai suna Muhammadu, da kai gare muke so ya maulana. Kai ne mai suna Muhammadu Habibullah, da kai gare muke so ya maulana. Kai ka kowa wallahi kai muke so, da kai gare muke so ya maulana.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.